Wannan laƙabi ne, wato Madugu uban tafiya. Siyasa sai ɗan siyasa, kuma siyasa sai wanda ya san harkar siyasa. To dai Madugu ya fito ya faɗi kalaman shi da kuma alƙawarin da zai ɗaukar wa al'ummar arewacin Najeriya gaba ɗaya game da kawo ƙarshen ta'addanci da ke faruwa a cikin arewacin, inda ya bayyana cewa idan an zaɓe mu a shekara ta 2027, za mu tattauna da 'yan bindiga domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke afkuwa a faɗin arewacin Najeriya gaba ɗaya, irin su Sokoto, Zamfara, Yobe da sauran garuruwa da dama da ke addaba da ta'addanci da kuma wanda 'yan ta'addan su sa haraji da dama. Za mu iya bayyana cewa mun ga yankuna da dama inda 'yan ta'adda sun sanya musu haraji da gwamnatin Najeriya, amma kuma 'yan ta'adda sun kasance gwamnoni, shugabanni a wannan yanki, sun sa haraji, suna karɓar haraji duk shekara kuma duk wata, wanda mu iya bayyana cewa gwamnati ta kasa ɗaukar mataki a kan wannan lamari. Amma dai tuni Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fidda alƙawarin shi na farko, kuma sannan mun san da cewa tabbas zai cika wannan alƙawari, domin yaƙi ba zai kawo ƙarshen matsala ba, amma kuma a wani lokacin yaƙin shi ke kasancewa mafita da kuma kawo ƙarshen wata matsala. Amma sulhu ma kan iya kawo ƙarshen matsala idan har al'ummar da suke yin ɓarna su so su gyara, sannan kuma su canza, sannan kuma su daina abin da suke yi idan an ba su abin da suke buƙata. Za mu iya bayyana cewa al'ummar arewacin Najeriya mun san waye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A iya jihar Kano kaɗai ya yi gwamna, amma dukkan labarin shi ya karaɗe arewacin Najeriya, kai har ma kudancin Najeriya. Za mu iya bayyana cewa wannan dama ce wadda muka samu mu yi addu'a, sannan kuma mu dangwala Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a shekara ta 2027 domin mu ga cewa shin za mu samu sauyi ko kuma dai akasin haka. Sauyi dai a gaban mu yake, mu ne masu zaɓe, sannan kuma mu ne masu tantancewa, mu ne wakilan kanmu da kanmu, mu ne masu tura ɗan saƙon da zai mana aiki, ko mu ce ma'aikacin da zai mana aiki domin kawo gyara. Idan muka bi hanya ba daidai ba, mu ne a ruwa; muka bi hanya daidai, mu za mu ji daɗin wannan hanya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna fatan cewa idan Allah ya sa ci zaɓen ne ya kasance alkhairi a cikin Najeriya gaba ɗaya, Allah ya bashi in alkhairi ne.